Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Ga sarki Tasi'u, alheri Allah shi kai ma. Ga 'yan uwa nan sun taho wurin murna wurinka, suka ce san ba za su sauka ba su kai masauki sai sun zaka inda ɗan uwa. Allahu akbar. Tasi'u da 'yan uwa tai ga sunan 'yan kokowa.
Na gani. Na jama'a.
Eh, Allahu akbar. Allahu akbar. Haka ne, zumunta haka ce. Haka ne. Haka ne.
Jam.
Naka mu? Tane nga bu baax.
Très bien. Ya gani? Akwai wata ko ta ɓace?
Ponkal daanu na.
Ta ɓace.
Eh.
Ponkal daanu na.
Ta ɓace. Ka cinye ta da.
Ya ce ya Hausa.
Wallahi, c'est pas bon.
Wanga coach.
Hein?
Coach.
Jack.
Jack.
Il est là-bas.
Lebala.
Waaw.
C'est comment?
Ça va très bien.
Très bien.
Ça va.
Akbar. To kun ga abin da an ka ce kokowa ita ce a haɗin kan ƙasa.
Zo nan ga.
Shi yasa kuka ganin ana kokowa ba don wani abu ba, saboda kokowa ita ce azumunci. Kun ga dalilin zumuncin kokowa, su suka ce sam ba za su sauka masauki ba sai sun zo inda ɗan uwarsu ya zo sun gane shi, saboda yana cikin niyyar tahiya. To Ubangiji Allah shi musu albarka. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sa da suka zo lahiya, Allah ya maida su lahiya. Haka ake so zumunta dama kokowa, abin da ya sa shugabannin ƙasa suka ƙarfafa mata.